A yau a cikin duka Niger, General Tchiani da kanshi
ba zai iya aje kayan shi ba
a mota civil privé, ko kuma ya aika kayan shi a bus ko kuma a tasha motan kasuwa daga Niamey a kai mashi shi wani ville ba tare da an ci zarafin kayan nan ba ko an amshe su, sai dai in wanda aka aika ya bada kayan ya ce ma chauffeur kayan General Tchiani ne. Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Niger bunƙasa arziki, kama ma matasa, sannan kuma da hukuma. A Niamey, cikin shirye-shirye da ake mai da Niamey gari na zamani kuma cikin kama ma matasa, an yi bikin ba da clé 100 na kanti wanda a wata sabuwar kasuwa da ake kiranta Marché de la Refondation, kasuwan sake ginin ƙasa. To wannan abun yana da wata illa ƙarama wanda tambaya mai muhimmanci ga hukuma na harkar matasan nan, sannan kuma harkar dédouanement. Ku bibi wannan bidiyon dalla-dalla don mu gane abin da yake tafiya a ƙasarmu Nijar da yake hana mu ci gaba. A Niamey aka yi biki wanda da AD da Hamma Minister na Commerce suka je suka ba da clé na kiosk, kanti guda 100, wanda aka ce don a tallafa ma ƙananan 'yan kasuwa, a kama ma artisanat, a kama ma duka wanda suke ƙirƙiro abubuwa ko suke sanna abubuwa a cikin Nijar, ko abinci ko kuma kayan artisanat ko ma menene. To nan tambaya mai mahimmanci ga hukumar mu ta Nijar, musamman ma ana zancen ministère ta Intérieur, ministère ta Commerce, Finance da kuma amma gidan Douane. Kanti guda 100 da aka ba matasa a Niamey, an ce a bunƙasa arziki don a yi aiki da kayan ƙasa. Cikin wa'innan mutane 100 da aka ba su kanti da za su fara kasuwanci, idan yau a cikinsu wani ya ce ba zai sayi kaya daga wajen Nijar ba, zai saye shi daga Zinder ko Maraɗi ko Tawa ko Diffa ko Tillabéri ko ma daga ina ne ya kawo shi Niamey. Kuna ganin matashin nan zai iya? Ba zai iya ba a sababin ƙumci na douane da aka sa mana a cikin Nijar. Yau matasan nan da aka ba su kiosk, kanti guda 100, idan za su kawo kayansu daga Benin ko daga Mali in hanya tana da kyau, ko kuma daga Togo ko kuma daga Nigeria ko kuma daga Libya, kai ko ma daga ina ne, ko daga Shin ne ko daga America za su ɗauko kayansu, duk nisan shi. Matashin nan hankalin shi ba zai tashi ba sai kayan shi sun iso bakin frontière kin Niger. Matashin nan ko matashiyar nan ba za su tada hankalinsu ba sai sun ji an ce musu kayansu sun sauka a aéroport kin Niger, a sababi ɗaya na ƙumtatawa dédouanement da ake yi ma 'yan ƙasa a cikin Niger, wanda kuma shine sababin da ya hana mu ci gaba shekara da shekaru a cikin Niger. Tambaya da ta zo a kaina, wani system ne, kamar akwai a rubuce ne a cikin wani kundin tafiya ko kuma wasu code kin dédouanement na Niger na cewa a riƙa amsan kuɗin 'yan ƙasa a cikin ƙasa? Maraɗi zani Zinder sai an biya wani abu, amma Zinder zani Diffa sai na biya wani abu, Agadez zani Tawa sai na biya wani abu, Tillabéri zani Niamey sai na biya wani abu. Zarganiya a cikin ƙasa, wani bin tsakanin ƙauye da ƙauye, in dai ka haɗu da poste de police sai an ci maka mutunci, an amshe maka kuɗi. Wani code ne na douane ya tilasta mana wannan abun? Na biyun shi, kuɗin da ake amsa ba dédouanement ba ne. Ina ƙara maimaitawa, in ka tsaya a poste de police zaka gani ko eaux et forêts ne ko gendarme ne ko police ne, 'yan ƙasa bai ma san kuɗin menene yake biya ba. Na biyu, babu catégorie kaya. In ka ɗauko kaya sac guda ga kuɗin su, in ka ɗauko kaya sac biyu ga kuɗin su, abinci ga kuɗin shi, appareil ga kuɗin shi, appareil in na gida ne ko kuma appareil ne na technology da sauransu, wasu abubuwa ga kuɗin su. Wannan catégorie babu ɗan ƙasan da ya santa tunda ba a ma ɗan ƙasa sensibilisation ba. Maganar sensibilisation, porteur de tenue da kansu suna buƙatar sensibilisation, musamman ma wanda suke tsaye a bisa hanyoyi don cin mutuncin mutane. Yawancin matasanmu, porteur kinmu, malheureusement sun sa porteur sun je sun zauna a bakin wata poste de police. Daga mota ta zo, tunanin da suke, ina sac, ina sac, ina wata sac mai ɗan walƙiya, ina wata sac mai ɗan girma, su ɗauko su nemi mai ita, su sa shi a côté, su zo su ci kuɗin shi, su ce mishi sai ya biya. In yana da tsoro babu yanda za a yi, ko me aka ce sai ya biya. In mutum ya yi taurin kai, su nuna mishi su ne porteur, su amshe mishi kayan shi, su yi mishi cin mutunci. Wannan ba tahiyan ƙasa ba ce. Sensibilisation ya kamata ga 'yan ƙasa da su kuma porteur kin da suke aiki. Kowa ya san haƙƙin shi, kowa ya san wajibin shi. Porteur ya san bisa ƙa'idan da yake tafiya, babu cin zarafin 'yan ƙasa, babu zaluncin 'yan ƙasa, babu cewa ya mai da 'yan ƙasa wai su ne source kin kuɗin da yake samu, jika 100, 5,000, abubuwa ya riƙa amshewa don ya kai gidan shi haram. Wannan ba tahiya ba ce. Shi ma ɗan ƙasa ya san wajibin shi.
In kaya ya ɗauko, ga kuɗin da ya kamata ya biya a ina, da fatan kuma a wajen daga Niger ne, bakin frontier ne ko kuma daga aéroport. Sannan kuma ya san haƙƙin shi na cewa bai yiwuwa a tilasta mishi ya ba da kuɗi ko a amshe mishi kayan shi inda ba ya taka wata doka ba. Yau dukka tafiyar mu ta Niger, dukka harkan kasuwancin mu, sababi na farko da yasa ake kallon Niger a cikin ƙasashen mu sous-région ƙasan da ta fi kowace ƙasa rashin ci gaba, sababin shi douane ne, kuma sababin na cewa muna da system na douane a cikin gida. Kukan da 'yan ƙasa suke yau gaba ɗaya shine kuma da kira ga hukuma, da fatan hukumar mu ta Refondation za ta ji kukan 'yan ƙasa a wannan karan. A cire dédouanement a cikin Niger. Dédouanement interne, wallahi ni ban taɓa jin wata ƙasa da take da ita ba ban da Niger. Dédouanement bakin frontière, ka ɗauko kayanka daga Nigeria, daga Nigeria bakin frontière kin shiga Niger, zaka biya dédouanement. Ya zamanto muna da system centralisé mai kyau na douane. Daga can zaka biya a baka reçu ka, ka shigo daga Nigeria ka tafi har zuwa frontière na kusan Libya ko kuma na Mali ko kuma na Algeria, ba ruwanka da wani wanda zai amshi ma kuɗinka a ciki. Ana iya bincika ma a ga kayanka masu kyau ne, ba ka canza su ba, wannan ba matsala ba ne. Amma amsan kuɗi a cikin ƙasa shi ya hana mu ci gaba, shi ya sa mu ci baya. Dédouanement muke kuka a cire, a cire a cikin gida, tunda ba dédouanement ba ne. Ina ƙara maimaita, wai ba 'yan ƙasa ba ko matasa suna kukan a cire musu dédouanement, a'a, cin zarafin nan da ake a cikin gida shine 'yan ƙasa suke kuka a cire musu. Wallahi yau hukumar Refondation, hukumar mu ta CNSP, idan suka hana amsar kuɗin 'yan ƙasa a cikin Niger, ake dédouanement kawai daidai frontière in zaka shigo ko kuma a aéroport, sannan kuma a san kuɗin ma da ake biya, tunda kuɗin da ake amsa na dédouanement kuɗi ne na tsadan su yayi yawa. In zaka sabke kaya a aéroport yau, kukan da zaka yi sai Allah ya san menene, wai sai ka biya kusan 150 mil kuɗin sabkan kaya kaɗai, sannan daga baya aka dédouanement. Kenan kukan ne da ake a gyara, a gyara, a gyara, a gyara system kinmu na dédouanement a Niger. System ne na ci baya. A cire wannan amsan kuɗin na cikin gida. Kuma wallahi hukumar CNSP, idan aka cire amsar kuɗi a cikin Niger, ya zamanto cewa zarganiyan kaya libre ne, tunda haƙƙin ma 'yan ƙasa ne a yi musu wani abun, sai kun yi mamaki yanda za ku gani matasanmu na Niger suna zarganiya a cikin gida. Promotion kin produit kinmu na Niger kin, za ku gani ya ne 'yan ƙasa za su riƙa ɗauka, tunda za su daina zuwa Nigeria kin da Benin da sauransu. In sun ji akwai kaya a Zinder, ta musu sauƙi, Zinder za su je su ɗauka in suna Niamey ko Tawa ko Agadez. In sun ji akwai kaya a Niamey, zuwa za su yi su ɗauka, tunda ta musu sauƙi, cikin gidansu ne suke, cikin garinsu ne, suna iya zuwa su gaida wani ɗan uwansu, ya zamanto suna zarganiya, sun san ba za a tare su ba a amshe musu kayan su, a ci musu mutunci. A yau a cikin duka Niger, General Tchiani da kanshi
ba zai iya aje kayan shi ba
a mota civil privé, ko kuma ya aika kayan shi a bus ko kuma a tasha motan kasuwa daga Niamey a kai mashi shi wani ville ba tare da an ci zarafin kayan nan ba ko an amshe su, sai dai in wanda aka aika ya ba da kayan ya ce ma chauffeur kayan General Tchiani ne. To duk inda chauffeur ya sai ya ce wannan kayan General Tchiani ne, sai su ji tsoro su bari har su isa destination kinsu, ko kuma a sa kaya kamar yadda normalement ake yi a ƙasa da hukuma cikin mota ta hukuma ta service mai laissez-passer su huce. Amma babu ɗan Niger kin da ya isa ya taso da motan shi civil ko motan kasuwa ko cikin bus, wai yayi tsammanin kayan shi za su isa lafiya ba tare da an amshe kuɗi ba, ko kuma in yayi taurin kai a amshe mishi kayan shi. Wannan system ne na ci baya, na gurɓata ƙasa da ya kamata mu hito daga cikin shi. General Tchiani kullum ya ce mana an laulaye mu da accord da abubuwa da yawa wanda suka hana mu ci gaba a cikin ƙasan tamu da yawa. System kinmu na administration na tafiyan ƙasa, ƙa'idodi da aka sa su da yawa na ci baya ne, na ƙuntata ma 'yan ƙasa ne, don ƙasar mu kullum ta zamna cikin ci baya. Kenan muke fatan a diba wannan al'amarin. Dédouanement a yau shine sababin da yasa muke talauci, muke baya, matasanmu suke kashe wando a fada. A hidda wannan amsan kuɗin a cikin Niger, Niger za ku gani matasanmu sai sun ba ku mamaki arziki da zai riƙa yawo a cikin ƙasa. Da fatan hukuma za ta ji kukan 'yan ƙasa, da fatan kuma za a gyara. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.